Bankado Bidiyon Tsiraicin Babiana ta kai karar 'yan Arewa gun Tinubu, Banbanci Tsakanin Sarkin Waka da Rarara. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiana fa ta fashe da kuka, inda ta sake wani sabon faifan bidiyo da Turanci, inda ta yi alawadai da abin da 'yan Arewa suke yi wa al'ummarta. Babianan dai ta fashe da kuka, inda ta ce ba a kyautawa, sannan kuma duk wani abin da mutum ya yi to har abada a gurin 'yan Arewa ba zai taɓa fasuwa ba, sannan kuma ba zai taɓa wucewa ba, sai sun dawo da shi sun caccaki mutum. Babiana dai ta fashe da kuka, sannan kuma ta yi kira ga Shugaba Bola Tinubu da sauran manya-manyan 'yan kudancin Najeriya da su taimaka su zo su kawo mata agaji kan tsangwamar da ake mata a Arewa. Kowa da ya san cewa a shekarar da ta gabata ne 2024 aka ga wani faifan bidiyon Babiana tsirara tana wanka, wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce tun a wancan lokaci. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon da Babiana ta yi, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Good morning, my fellow Nigerians. I am talking to you as a fellow Nigerian. I don't want to be emotional, sorry. I am directing my video to the President of Nigeria, President Bola Ahmed Tinubu. And I'm directing my video to Tunde Ednut and VDM, Very Dark Man. I am been going through series of depression and mental health since last year. The Muslims and Arewa people, I won't say all of them, but majority of them have been dragging me up and down, bullying me up and down just because of one mistake. I don't know how my nude video resurfaced online, but some group of people have been posting it since last year. They've been threatening me with my video. They've been threatening me, saying nasty things about me. I was not the one that published that video. I was not the one that sent that video to people. But people have been misjudging me, calling me names because of that same video. People have been oppressing me. People have been insulting me. People have been dragging me just like that. What did I do? Am I the only human being on earth that have made mistake in this life? Why is it that the Muslims always have this problem? They always have this mentality of cursing and swearing insult on an innocent woman. If you made a mistake and you're a woman, they will be pointing all the blames on you. Where are the people that post my video? Are they not the real culprits? No, they are not. I am the culprit. You post my video is the audacity for me. You bully me for one good year. When you guys were bullying me, I was busy locking myself in my room for one good year. Do you know how I was living? Do you know how I'm living? You don't know. I cry every day before going to bed. I cry every blessed day before going to bed. Where are you? Where is the justice in the north? Where is the justice in the north? Is that how your religion is teaching you to oppress a woman? A harmless woman? What did I do to you people? Tell me, what is my crime? Tell me. My only crime is God has created me in the north. That is the only crime I did to you people. But I did not do anything to you people. I can't even come out and talk freely. People will stop dragging me and bullying me online. Why? Am I not a human being like all of you? What did I do to you? Tell me.
Am I not a human being and a Muslim just like you? Is that how your religion teach you? Is that the teaching of the Prophet? If they talk, you will start saying you're a Muslim, you're a Muslim, you're a Muslim. I'm so sorry to say, with the kind of Muslims you're breeding nowadays, I'm so sorry. I'm so sorry. I reserve my comment. You people have been oppressing a harmless woman just because a picture. You don't even have a complete video. You don't even have a complete video of someone having sex with me, but you've already tagged me a porn star, oppressing me for one good years, a woman. Now, recently, something that happened last year. Recently, one Hausa movie guy, Hausa from Kannywood, have opened the case. It happened last year. He did not advise me since last year. He did not advise me. He did not say anything. He's bringing it today because he's the king of the world. He did not advise me since last year. It is this year that he's bringing up the video that he has my nude videos. Well, don't worry. If the Arewa people will not get justice for me, Nigerian people will get justice for me. Tunde Ednut, I want you to get justice for me. Very Dark Man, I want you to get justice for me. President Bola Ahmed Tinubu, I want you to get justice for me. People are oppressing me. They want me to commit suicide. They want to kill me. I'm dealing with depression. I'm dealing with every mental issues. I've not been myself. I've not been sleeping. I've not been eating. What do you want me to do? To commit suicide for you to be happy? Well, thank you. Thank you so much. And thank you, Arewa, for not speaking for me. Thank you, Arewa, for destroying my life. You've been destroying your children. Arewa have been destroying their children from the killings to the blackmail and everything. Well, thank you so much, Arewa people. That's the only thing I will say to you.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi wani sharhi kan bambanci tsakanin sarkin waƙa da kuma Rarara. Kowa dai ya san cewa Rarara mawaƙin siyasa ne, Naziru Sarkin Waƙa kuma mawaƙin sarauta. Naziru Sarkin Waƙa dai ya samu karramawa ko kuma ce sarautarsa ne a masarautar Kano mai tushe, wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka yi sharhi sannan kuma suka yi murna a lokacin da aka bashi wannan sarauta na sarkin waƙa na ƙasar Hausa, inda ya yi waƙar Mata Ku Ɗau Turame. To sai dai shi kuma Rarara yana da kafasitin siyasa wadda tun a zamanin Buhari ya yi shura ya yi suna, sannan kuma aka bashi haka naɗa shi shugaban ƙasar mawaƙa, wato President of Musicians. To masu sauraro, ga dai ainihin sharhin yadda aka gudanar, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Tabbas akwai bambanci tsakanin shugaban mawaƙa da kuma sarkin mawaƙa. Shugaban mawaƙa shine Dauda Kahutu Rarara, wanda suke mulki akan yanzu aka bashi wannan shugabancin. Sannan shi kuma Naziru sarkin mawaƙa ya amsa sarautan shi ne tun kafin wannan shugaban mawaƙan fa ya amsa sarauta. Sannan kuma abin da nake so mutane su fahimta, kasuwanci kala-kala ne. Wancan wanda yake samun kuɗi ne na kwangila a hannun 'yan siyasa, idan ya zo ya tallata su, su ba shi kuɗi ya zo ya ba medias su zo su tallata shi. Wannan kuma investor ne, yana waƙa ne, yana making kuɗin shi a lot ta nan, sannan kuma yana international business. Duk wanda ya san Naziru ya san ɗan kasuwa ne. So akwai bambanci tsakanin wanda ya raba motan da ɗan siyasan da aka waƙa ya bayar ya ce ka sa challenge a baya. Mutane har gobe ba sa fahimta, wancan ba iyakan mawaƙi ba ne, yana cikin za a iya sa shi a matsayin sahun 'yan siyasa saboda siyasa yake. Wannan kuma yana ma waƙa ne idan kuɗinka ya kai.
Ka biya sa ya ma waƙa, shikenan, iyakan nan iyakan nan. Idan kuma kana ɓangaren gaskiya ne, zai biyo bayan ka. Wannan shine tsari, ko in ce shine bambancin tsakanin Naziru fa da Rarara a halin yanzu da ake ciki. Sannan kuma Usman, back to you. A da ba wanda ya kasance a social media wanda yake zagin Dauda Kahutu Rarara sama da kai. Wannan mun taɓa live lokacin, baran taɓa manta ba, da su Babiana. I was telling you that ba wai za ka zage mutum ba, kawai ka ga gaskiya akan abin da yake yi. Me wannan mutumin yana kawo ma talaka awareness ne wanda zai ƙaru da shi, ko kawai yana yin abu ne dan salon kanshi? Sai ka kawo wannan abubuwan ka zo ka gaya a social media. Zagi bai kamata ba. Sannan kuma bambanci tsakanin Naziru, ya riga ya gaya, ya ce shi yana ma waƙa ne ka biya sa. So in ka kai ko ma waye kai from different party zai yi. Sannan kuma a duniya, Usman, bari in ga ma wani abu: inda ake nema mai kuɗi ya kai, Naziru ya kai ai. Wallahi azim, Naziru ya wuce ka kalle shi ka kira shi da talaka ko ka ce mai ta ƙare mai gari. Tun fakan duk wanda ya san balbela aka ce da zanenta ya santa.